Kotu ta tabbatar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano, inda ta umarci Aminu Ado Bayero ya daina bayyana kansa a matsayin sarkin Kano, kuma aka umarci ya fita daga cikin gidan sarauta na Nasarawa. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnan Kano ya ce sai a ranar Litinin suka karɓi umarnin kotu kan sauke Aminu Ado, yayin da ake ci gaba da dambarwar saukewa da ɗora sabon sarki a jihar ta Kano da ke arewacin Najeriya. Gwamnatin jihar ta ce sai a ranar Litinin ta samu umarnin da ke hana ta rusa sabbin masarautun guda huɗu. A ranar Juma'a da daddare ne dai Aminu Ado Bayero ya koma Kanan bayan balaguran da ya yi a kudancin Najeriya, inda ya tarar gwamna Abba Kabir Yusuf ya sauke shi daga gadon sarautar ganin tare da mayar da Muhammadu Sanusi na biyu kan karagar. Gwamnan ya ɗauki matakin ne jim kaɗan bayan Majalisar Dokokin Kano ta rushe dokar masarautu da aka ƙirƙira a shekara ta 2019, wadda ta ƙirƙiro sabbin masarautu guda huɗu. Wannan ta sa Aminu Babba, mai mukamin sarkin dawaki babba a masarautar, ya kai ƙara wata kotun tarayya wadda ta ba da umarnin a dakatar da sauke Aminu Ado da naɗin Sunusi a matsayin sarki, sannan a bar abubuwa a yadda suke har sai ta kammala sauraron ƙarar. Sai dai kuma gwamnatin Kano ta bakin kwamishinan shari'a Haruna Isa Dederi ta ce sai bayan sun aiwatar da duk abubuwan da kotun ta hana sannan suka ga umarnin nata. Wannan umarni da ake ta yamaɗi da akai sai a ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe sannan ma'aikacin kotun tarayya a nan Kano ya kawo masa shi, in ji shi. Tun da yau ce ranar aiki kuma sai yanzu suka karɓa, to sai a saurari abin da kotun za ta ce idan suka tura nasu takardun. Wannan shine martaninsu. A Kano ya yi yunkurin jin dalilin an yi yunkurin jin dalilin da ya jawo jinkirin isar umarnin kotun daga ɓangaren waɗanda suka shigar da ƙara, amma hakan bai yi nasara ba. Yanzu haka dai Muhammadu Sanusi na biyu na zaman fada a babban gidan sarki na cikin gari, yayin da shi kuma Aminu Ado Bayero ke nasa zaman a gidan sarki da ke unguwar Nasarawa. To sai dai akwai wata kafa ta yada labarai da ta fara bayyana wancan bayani na farko kan cewa lalle kotu ta tabbatar da cewa Sarki Sunusi shine sarkin Kano, kuma an umarci Aminu Ado Bayero da ya gaggauta fita daga gidan sarauta na Nasarawa. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da ƙarin tabbaci akan wannan labari a tashar tamu ta ARA Digital. Kotu.